Akwai wani bidiyo da na ce to waɗanda suke alakanta ni da garjejen ƙato da su sani cewa ni Safiya ni ba garjejen ƙato ba ce, ni mace ce. To duk da haka dai mutane ba su yadda ba. Ina fara aikin jarida sai na fara live, sai mutane suka hankalin su ya natsu. To assalamu alaikum masu kallo na a daidai wannan lokacin, da fatan kowa da kowa yana lafiya. Da farko dai suna na Safiyat Abdulhamid, wacce aka fi sani daga Kumashi Ghana, ko kuma wasu da dama suna kira na ta Kumashi. To ni dai gaskiya an haife ni a nan cikin jihar Katsina, wato a garin Funtuwa kenan. Sannan kuma na yi makarantar primary school ɗina duka a jihar Katsina, har da secondary school ɗina a Katsina a tarayyar Najeriya kenan. Sai kuma daga ƙarshe kuma sai Allah ya nufa na yi aure. Bayan na yi aure sai kuma muka koma ƙasar Ghana da zama. Mafi akasarin mutanen dai da suka fara sani na shine a shafin BBC Hausa. Na samu nasarori da dama a daidai kamar yadda dai nake dai a halin yanzu. Na taɓa yin aure sannan kuma ina da yara. Alhamdulillah, kuma wannan babban ci gaba ne kuma babban abin farin ciki ne a rayuwata a daidai wannan lokacin. To abin da ya sa na shiga aikin jarida shine ina da interest akan aikin jarida sosai. Ni ma abociyar karance-karance ce ƙwarai da gaske da 'yan leƙe-leƙe. Duk inda wani labari yake ko kuma duk inda na ga wani littafi haka, ina da ƙoƙari a kai in karanta. Ba abin da zai baku mamaki, har na shiga JSS 1 ni Safiya ban iya karatun Hausa ba gaskiya. Sai da na shiga JSS 1 sannan na fara koyon yadda ake karatun Hausa. To daga nan abin ya fara. Ban mantawa muna da wani malami a lokacin yana koyar da mu Hausa a makaranta. Lokacin idan kana JSS 1, in dai ɓangaren Hausa ne, za a fara cewa a kawo kamar littattafan Magana Jari, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, Ruwan Bagaja. To idan malamin nan ya zo gaban allo haka, idan ya karanta kamar ya je waƙafi ake cewa ko aya, yana son mu koya, sai ya ce wane ne zai zo kamar gaban allo a zo ana karanta wannan littafin. To da haka na fara, tun ban iya ba ana min dariya, amma na jajirce. Wannan dariyar da ake min bai sa na yi na karaya ba. Duk da shi na ƙara jajircewa, ina bi a hankali a hankali, kafin ka ce me ƙwaƙwalwata nan da nan sai ta buɗe. Na fara karance-karance nan da nan, duk wani littafi na Hausa da na gani na karanta, karin magana na Hausa duka, irin dai salon magana na gaskiya dai ba a bari na a baya. To da haka na fara gaskiya. Ban mancewa wanda ya fara buɗe min account a Facebook shine mai gidana wanda muka rabu da shi. To ina nan ina bibiyar Facebook haka, sai ina ganin labarai haka. Abin da ya fara jan hankali na shine ko irin labaran nan na gidan jaridu wanda ake wallafawa a Facebook. To da shi na fara, he ina bi ina zuwa ina like ina like haka. To ana nan ana nan, to ina da interest akan sauraron BBC Hausa ƙwarai da gaske tun ina ƴar ƙaramar yarinya. Idan babana ya kunna rediyo haka, nakan tsaya kafin ya tafi wurin aiki, yana kunna labaran BBC Hausa da safe, to nakan tsaya in saurara. To sai ina jin masu aiko da saƙonni ana karantawa a rediyo, a shafin BBC Hausa kenan na rediyo. To sai abin yana burge ni ƙwarai da gaske. Sai in ce a to su wa'innan mutanen ya ake suna aiko da labarai har ana har ya je inda BBC take kuma a London suke, ya suke yi suna aiko da waɗannan labaran? Lokacin ma ni hankali na bai zo kamar ana iya yin text message a waya a tura saƙonni ba. Haka dai haka dai abin sai ya fara burge ni. To ina fara Facebook sai na ci karo da BBC Hausa. 2017, 2018, 2019, waɗannan shekarun. A nan na fara cin karo da BBC Hausa. Ban ma san kamar ashe ana rubutu a Facebook ba har ya kai inda har ya kai ma jama'a da dama. To ina ganin an sa BBC Hausa, sai na je sai na like a shafin. To duk abin da suka wallafa sai ina bi ina karantawa, sai na fara rubutu a shafin BBC Hausa. Ko da yaushe ina ɗaya daga cikin mace ta farko wacce idan BBC Hausa suka yi rubutu da ya shafi labari zan yi comment. To lokacin da na fara yin comment ɗin nan, to sai mutane suka fara bibiya ta haka, ana min like, sai wasu suna zagi na. Kin san nan al'adar mu yanda take, ya za a yi a ce wai kamar ina mace kuma musulma ina bin waɗannan kafofin labaran, ina cikin maza ina surutu. To duk wannan ni bai dame ni ba haka.
Ana dai irin zagi na ɗin nan, sai da na zo na buɗe sai in ga abin da mutane suke ta cewa, suke ta cewa. To wata rana ba zan manta ba, sai wani yana sauraron BBC Hausa yake ce min, "Ke Safiya, ai na ji sun karanta saƙonki a rediyo." Na ce ko? Ya ce to ana ce mishi Sani Umar Kakkargo, ɗan Kaduna ne. Ya ce, "Safiya, an karanta sa, ina jin saƙonninki a BBC Hausa, ana karanta saƙonninki, to amma me yasa ba za ki ringa rubuta daga inda kika fito ba?" Sai na ce mishi eh, gaskiya ne. Sai na fara rubuta daga Kumasi Ghana. To da na fara rubuta daga Kumasi Ghana nan, ana nan ana nan, sai mutane kuma sai suka fara zuwa, sai wasu har da zagi zaki ji suna cewa. Ban sani ba ko zan iya faɗin zagi wani wanda ya fara bin wannan zagin. Yana mun wannan comment ɗin, sai ya ce min, "Ke dakka zaka zaki, wa ya tambaye ki daga inda kike?" Sai na kwashe da dariya. Sai na je ƙasan comment ɗin nashi, sai na ce mishi, sai na sa wannan reaction ɗin na tagumi. Sai na yi tagumi kawai, shi bayan abin da na yi mai kawai kenan, ban yi comment ba. To tun daga lokacin sai na fara rubuta daga Kumasi Ghana. Shi kuma da na rubuta daga Kumasi Ghana nan, sai kuma ya biyo ni sai yana zagi na. Amma duk da haka ban damu ba. Abin da ke gabana sai in rubuta in wuce. Sai mutane abin ya fara ba su mamaki. Ta ya za a kina mace gashi na ana bin ki a comment ɗin da ke wasu na zagin ki ba su tankawa? Na ce a'a. Idan ka san abin da kake yi kuma ba don su kake yi ba, don an zage ka ba wani abu ba ne ba. Kai dai kawai ka yi abin da ke gaban ka. A'a, gaskiya ba zama nike ina ƙirƙira ba. Kin ga kamar misali da an wallafa labari na gani, ina gani na sa abin da zan rubuta a wurin. Ba zama nike ina ƙirƙira ba. Kamar yanzu kamar gidan jarida 10 in za su yi rubutu, in dai zan gani kamar like 30 minutes da suka wallafa wannan labarin, minti 30, zan ga ɗaya biyu, to kowane idan na so in yi comment a wurin na rubuta. Abin zuwa min yake yi. Da na buɗe na fara type kawai zan ji ga abin da nake son in rubuta a wurin. To abin da ya jawo hankalin mutane a kaina shine yanda nake comment na barkwanci. Ni mutum ce mai son abin dariya. Duk wani abu na dariya gaskiya ni ina son shi. Dalilin da yasa kawai nake yin comment na nishaɗi kenan. Ina son in yi nishaɗi domin in faranta ma mutane rai, su ma su yi dariya. Ƙila akwai wani abin da ya ɓata maka rai a daidai wannan lokacin. Ƙila kana cikin damuwa ka ce bari in ɗan kunna wayata in gani. In gani me ke tafiya. To in ka ci karo da wannan comment ɗin za ka yi dariya. Ni ma kin ga ƙila na samu lada ta sanadiyyar wannan abun. To zuwa dai yanzu ina da mabiya kimanin 88,162 ko da uku haka. Idan mabiyana suna bibiya ta suka shiga page ɗina, abin da za su fara gani, za su dinga ganin rubutun barkwanci. Ina yi ne ba don ban san abin da nake yi ba. Ina sane da abin da nake yi. Sai yasa abin nan da nake rubutawa shi yake ɗaukar hankalin mutane. Idan na yi wani rubutun za ki ga an yi tag ɗin wani a ce zo ka ga abin da wacce ta rubuta. Ina yi ne dai kawai don nishaɗi ko kuma in faranta ma mutane rai. Abin da nake ƙoƙari kenan, ina son in ga mutum yana cikin nishaɗi. Yasa nake irin waɗannan rubuce-rubucen. Idan kika leƙa shafi na za ki ga ko na sa wasu videos haka na ban dariya ko kuma na yi wani rubutu dai haka dai na tsokana haka. To ni kuma abin da nake da ra'ayi kenan akai, domin kawai dai in nishaɗantar da mutane su ma su yi dariya, yasa nake yin haka. Na aikin jarida? To gaskiya aikin jarida da na fara ba zan manta da boss ɗita ba. Kin san kowa yana da ubangida. A aikin jarida ba zan manta da ita ba. Sunanta Hajiya Ni'imatu Abdullahi Yomboni. Ita ma daga Kumasi Ghana take. To abin da zai baki mamaki, mun haɗu da ita ta kafar Facebook ne. Tana program a tashar Alpha Radio. Sai na fara bibiyar ta haka. Na fara bibiyar ta, sai take ce min Safiya, na ce mata rana, sai ta ce ina za mu haɗu. Sai na yi mata kwatance da azumi kenan, sai na yi mata kwatancen inda nake a nan cikin Kumashi. Tana da ayyuka da yawa, sai ta ba abin da take ta biyo ni inda nake. Sai ta ce min, "Safiya, za ki iya yin aikin jarida kuma kina da interest akan aikin jarida. Me yasa ba za ki zo mu yi aiki tare da ke ba? Ai wani abu kaɗan za a gwada miki." Sai na ce mata ko? Ta ce min eh. Sai muka fara. To ita ce wadda ta fara gwada min yadda ake aikin jarida gaskiya. Allah ya saka mata da alheri, ta jawo ni a jikinta, gaskiya bata min mugunta ba.
Bata mun mugunta ba. Duk wani aiki da kika sani na aikin jarida, kama da yanda ake tsara labarai, da yake muna broadcasting in news da Hausa tare da ni da ita, ita ce boss ɗita, ita ce wadda ta fara ɗora ni a yanda ake samo labarai, yanda ake gabatar da labarai, da yanda ake salo na shigar da labarai, yanda masu sauraro hankalinsu zai zo a kai. To kin ji da yadda muka fara. Gaskiya bata mu mugunta ba, alhamdulillahi. Mun yi alaƙa da ita ta amana da ita. Duk wani aikin jarida da kika sani ana ƙoƙari a yi, to ta yi ƙoƙari ta ɗora ni a kai. Ta gwada min shi, ta buɗe min komai da komai ba tare da mugunta ba. To kin ga abin da nake kira da 'yan jarida kenan, duk wanda ka ɗauke shi a matsayin yaronka zai maka aiki. In je ka aminta da shi, kana da gaskiya da riƙon amana, to ya kamata ka gwada mishi yanda abubuwan suke ba tare da tsangwama ba ko kyara. Ai kin fahimta. Ka gwada mishi yanda abubuwan suke ba tare da ka wahalar da shi ba ko kuma ka bari ya wahala a cikin aikin. Dan kin san idan kana da ubangida, wasu na nan zaki ga yaran suna kuka da iyayen gidansu akan abubuwan. Fannin waƙa ma kin san ana yi, fannin fim ma ana yi, aikin kowane aiki da kika sani ana mugunta tsakanin ubangida da yaro. A gaskiya ba zan manta ba lokacin da na fara yin comment a BBC Hausa a dukkan shafi na bana sa hoto. Bana sa hoto, ba komai ma a jiki dai, kawai dai an rubuta Safiyat Abdulhamid ne kawai aka rubuta. To ana nan ana nan, to da na fara yin maganganun da mutane hankalinsu ya fara zuwa kai, sai aka fara zargin cewa ai wannan Safiya ɗin garjejen ƙato ne, ba mace bace ba, namiji ce. Abin nan ya ƙona min rai ƙwarai da gaske, a ce kamar ni ina mace, na san ni mace ce, amma a ce min wai ni garjejen ƙato ne. Ni kamar ni za a kalle ni a ce min garjejen ƙato ne. Abin da aka min ya ɓata min rai kenan a Facebook. Sai na yi fushi, sai wani ya biyo ni a private yake ce min in kina son ki wanke kanki daga zargi, a daina zargin ke ƙato ce, saboda wai wasu suna cewa rubutun da nake ya wuce shekaruna, ya wuce hankalina, dan ba ko a cikin maza ba kowa zai irin wannan rubutun da nake yi ba. Yasa suke zargi cewa ai Safiya Abdulhamid garjejen ƙato ne, ni ƙatuwa ce, ni ƙato ne, haka suka ce min. Sai yake ce min to ki fito ki bidiyo mana, ki ce ai ke Safiya Abdulhamid ba. Abin da zai baku mamaki, har mace cewa da Nadiya yar Fage, yan nan jihar Kano, kowa ina ga kamar an santa, Nadiya Ibrahim Fage ba. Sai ta biyo da tana cewa to me yasa ba za mu yi ɗaya da ɗaya ba, a fito mi kamar live video haka nan, a ce a gane idan ɗin ni ɗin mace ce. Sai na ce mata haka kike gari? Na ce mata to shikenan mu sa time, ni ko zan baki mamaki. Sai kuma wani ya ƙara bi na inbox yake ce ma in ba za ki damu ba, ki fito ki bidiyo ko da na minti 1 ne, ki bayyana ma al'umma cewa ke fa Safiya fa ba hakar jejen ƙato ba ne ba, mace ce. Sai na ce to ina nan aiko sai na saki. Duk wanda ya bi shafi na zuwa shekarun baya zai ga akwai wani bidiyo da na ce to waɗanda suke alakanta ni da garjejen ƙato da su sani cewa ni Safiya ni ba garjejen ƙato ba ce, ni mace ce. To duk da haka dai mutane ba su yadda ba. Ina fara aikin jarida sai na fara live, sai mutane suka hankalin su ya natsu, sai aka fara cewa ashe ɗin ni ɗin mace ce. Amma duk da haka still wasu har yanzu suna zargin cewa kamar ni ba namiji ba, ai kamar ni ba mace bace ba, namiji ne. Yanda ka san abubuwa na faruwa, ana damfarar mutane a Facebook, mutane da yawa suna buɗe account da sunan mace su damfari mutane manya-manyan kuɗaɗe. To he ana zargin kamar ina ɗaya daga cikin su, ni kuma a'a, ni baiwa Allah ce, bana damfara. Eh, gaskiya mafi akasarin saƙonnin da nake samu shine Safiya ina miki fatan alheri, sannan kuma ina jin daɗin yadda kike mu'amala da mutane, amma kamar kuma baki da girman kai. To na fi samun irin waɗannan saƙonnin, ko kuma a ce Safiya na ga comment ɗinki a wuri kaza, mun gode, Allah saka da alheri, ko kuma in ga an rubuta Safiya gaskiya ina ƙaunar ki, amma dalilin cewa yanzu dai ba aure gare ni ba, ina gudun in ce ina son ki saboda kaman bakin ki bai da zip. Ina iya cewa ina son ki, ki zo ki wallafa ma duniya, sai in kwashe da dariya. To amma ban cika mai da martani ba gaskiya. A'a.